Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Alhamis za a ji cewa shugaba Trump ya nuna cewa shugabannin Isra'ila da Lebanon za su yi magana da juna a karan farko da ke zaman haka a sama da shekara 30. Masu aikin agajin gaggawa a Australia sun yi nasarar kashe wata gagarumar gobara da ta tashi a ɗaya daga cikin matatun ƙasar biyu. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta yi martani ga caccakar gwamnatin Tinubu da jigajigan ADC suka yi a babban taron su.
Babu yadda za a yi jam'iyya irin ta APC wacce take da ƙarfin jama'a ta hau mulki za ta yi wani abu da gangan da ganganci domin ta damfare su, ta yaudare su, ta ci amanarsu.
To a jamhuriyar Nijar ko a jihar Diffa, bayan matsalar tsaro ta Boko Haram da ta addabi yankin, yanzu kuma wata matsala da ta taso ita ce ta wato faɗan 'yan daba da kuma ƙwace.
Jagororin matasa da uwaye da masu gari, kowa ya sabke nashi yau ne na tarbiyyantar da ɗiyanmu da abokananmu don saboda mu samu mafita bisa matsalar da muke ciki.
To za a je waɗannan da ma wasu rahotannin a cikin shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Za mu fara da labaran duniya tukuna. Shugaba Trump ya nuna cewa shugabannin Isra'ila da Lebanon za su yi magana da juna yau da ke zaman karan farko a sama da shekara 30. A wani sako da ya sanya a shafinsa na sada zumunta, Trump ya ce yana ƙoƙarin ganin an samar da 'yar sa'ida a tsakanin ƙasashen biyu. Iran dai ta kafe cewa dole ne a shigar da batun rikicin Isra'ila da Hezbollah a duk wata yarjejeniya da za a yi ta kawo ƙarshen babban yaƙin Gabas ta Tsakiya. A jiya Laraba, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce dakarun ƙasarsa na ci gaba da matsa da kai hari kan Hezbollah. Masu aikin agajin gaggawa a Australia sun ce sun yi nasarar kashe wata gagarumar gobara da ta tashi a ɗaya daga cikin matatun man ƙasar biyu. Gobarar da ta tashi ne a matatar Geelong da ke jihar Victoria, inda fashewa ta riƙa cilla wuta sama har tsawon sama da kafa 190.
Now what we're trying to get a sense of is how bad the damage is.
Wakilin BBC ya ce yanzu abin da muke ƙoƙarin sani shine irin illar gobara da gobarar ta yi kuma da yadda tasirinta zai kasance wajen samar da mai a nan Australia, inda daman tuni farashin ya yi tashin goron zabi saboda yaƙin Gabas ta Tsakiya. Matatar da yake samar da wajen kashi 10% na man da ƙasar ta Australia ke buƙata, duk da cewa an kashe wutar, lamarin da zai iya shafar yawan fetur ɗin da ake samarwa. Har yanzu matatan na aiki kwarya-kwarya, inda za a ci gaba da samar da man gas na diesel da kuma man jirgin sama cikin taka tsantsan. An samu dukkanin ma'aikatan matatar. Hukumomi a Ukraine sun ce wasu hare-haren makamai masu linzami da Rasha ta kai cikin dare a yankuna da dama na ƙasar sun kashe aƙalla mutum 12. Mutum shida sun mutu a yankin tashar jirgin ruwa ta Odessa da ke kudanci, kamar yadda hukumomin soji na birnin suka ce. Mutum huɗu sun rasu a hare-haren makamai masu linzami. Su ma dai dakarun Ukraine din na kai hari Rasha, inda gwamnan yankin Krasnodar da ke kudancin Rasha ya ce hare-haren jirage marasa matuƙa na Ukraine sun kashe yara biyu, 'yan shekara 5 da kuma wani ɗan shekara 14, da lalata harkokin kasuwanci a kusa da tashar jirgin ruwa ta Tuapse da ke Bahar Aswad. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaban Faransa na shirin gudanar da wani taro ta hanyar bidiyo da shugabannin Tarayyar Turai domin ci gaba da matsa lamba don haramta wa duk wani da yake ƙasa da shekara 15 amfani da shafukan sada zumunta.
Emmanuel Macron is spending the day at the International French Language
Wakilin BBC ya ce Emmanuel Macron zai shafe ranar a cibiyar harshen Faransanci ta ƙasa da ƙasa da ke arewacin Paris, inda zai ƙaddamar da ranar kashe intanet ta ƙasar domin ƙarfafawa yara gwiwa su riƙa karatu. Yanzu haka kuma wata doka za ta buƙaci shaidar yawan shekarun mutum kafin ya yi amfani da shafukan na wato shafukan na intanet tana gaban Majalisar Dokokin Faransa, ana shirin tabbatar da ita. Haka kuma taron zai tattauna wasu hanyoyi na tantance yawan shekarun mutum. Ba daɗewa dai Tarayyar Turai ta ƙaddamar da manhajar ta tantance shekaru, wadda matasa 'yan shekara 10 za su iya amfani da ita domin shiga shafukan sada zumunta. Haka kuma manhajar za ta iya dakatar da duk wanda yake ƙasa da shekara 18 daga shiga shafukan batsa da na caca. Alƙaluman hukuma daga China na nuna cewa tattalin arzikin ƙasar ya ƙaru a shekara da kashi 5% a rubu'in farko na wannan shekara. Fitar da kaya waje da ƙira kayayyaki na fasaha da kuma tallafin gwamnati ne suka janyo hakan.
To amma kuma burinƙasar cinikin ɗaiɗai na jama'a bata kasance wato bata bunƙasa ba kamar yadda aka yi tsammani. Ana sa ran tattalin arzikin na China zai gamu da ɗan tasgaro a sakamakon tsadar farashin makamashi da yaƙin Gabas ta Tsakiya ya haddasa. Labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, shugaba Trump na Amurka ya nuna cewa shugabannin Isra'ila da Lebanon za su yi magana da juna a yau da ke zaman karan farko a sama da shekara 30. A wani sako da ya sanya a shafinsa na sada zumunta, Trump ya ce yana ƙoƙarin ganin ya samar da 'yar sa'ida a tsakanin ƙasashen biyu. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Shugaban na Amurka Donald Trump dai ya ce ya yi sha fama wajen ganin cewar an samu ganawa tsakanin Isra'ila da Lebanon. An shafe shekaru masu yawa da shugabannin ƙasashen biyun suka gana, na ƙarshe da aka yi shine shekaru 34 da suka gabata. Hakan dai na zuwa ne bayan da Lebanon da Isra'ila suka gudanar da tattaunawarsu ta farko ta fuskar diflomasiya a farkon makon nan, wata haɗuwa da aka yi da zummar ganin an kawo ƙarshen yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran. A wani labarin kuma, shugaban majalisar Iran ta amince da yarjejeniyar zaman lafiya ya ƙunshi har da Lebanon. Ya ce cikamakin yarjejeniyar shine a sanya Lebanon a cikin yarjejeniyar tsagaita wutar kan 'yan gwagwarmaya Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran da ke zaune a Lebanon. Haka kuma ya ce Iran da kungiyoyi da ke goyon bayan Iran a yaƙin, ciki har da Hezbollah da Hamas da mayaƙan Houthi da ke Yemen da mayaƙan Shi'a da ke Iraq, abu guda ne a yarjejeniyar da Amurka. Ya ce tilas ne Amurka ita ma ta janye goyon bayanta daga kuskuren da Iran ta yi tun farko. Sai dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasarsa a shirye take na yadda abubuwa za su kasance a dukkan wani abu da ke da alaƙa da yaƙin Iran da Lebanon. A wani jawabi da Netanyahu ya gabatar a wani faifan bidiyo, ya ce Isra'ila na kan mataki na kawar da ɗaya daga cikin wuraren da Hezbollah take da ƙarfi a Baitul Jabal da ke kudancin Lebanon. Haka kuma ya tabbatar da cewa ya umarci rundunar tsaron Isra'ila ta IDF da su ci gaba da tabbatar da tsaro a yankin tare da faɗaɗawa zuwa gabashi.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji. To sai kuma batun siyasar Najeriya, inda jam'iyyar APC mai mulki ta yi martani ga caccakar gwamnatin Bola Tinubu da jigajigan jam'iyyar hamayya ta ADC suka yi a babban taron da suka yi shekaran jiya Talata. Sakataren jam'iyyar ADC na ƙasa dai kuma tsohon gwamnan Osun Rauf Aregbesola, a jawabin da ya gabatar ya ce gwamnatin Bola Tinubu ta yaudari 'yan Najeriya bisa alƙawuran da ta ɗauka kuma ta kasa cika su. Sai dai ga abin da Bala Ibrahim, mataimakin daraktan wato watsa labarai na jam'iyyar APC, ke cewa hirarsa da Zubairu Ahmad.
Na ɗaya dai, a tsohon gwamna, tsohon minista Rauf Aregbesola mutum ne mai kima, mutum ne mai daraja, ɗan siyasa ne mai martaba. Ina ganin kila kakkausar suka da yawa jam'iyyar APC ko kuma alkawuran da aka yi rashin fahimta ne ga yadda tsari na siyasa yake. Wato shi alkawari kaya ne, duk lokacin da ka ɗauka, duk wanda ya ɗauki alkawari idan dai ya san abin da yake yi, to yana ƙoƙari ya sauke, musamman ma alkawari na siyasa wanda yake kana neman goyon bayan jama'a. Babu yadda za a yi jam'iyya irin ta APC wacce take da ƙarfin jama'a ta hau mulki za ta yi wani abu da gangan da ganganci domin ta damfare su, ta ci amanarsu.
Wasu za su ce gwamnatin nan taku a kowane lokaci tana bayanai ne kawai na baki, kamar yadda ita jam'iyyar ADC ta yi zargi.
In ya kasance akwai wasu alƙawura da aka ɗauka wanda ake ganin kamar an yi su a karkace ko ba kamar yadda ake zaton za a yi su ba. To wannan ba wai da gangan aka yi su ba. Sha'ani ne na cewa kana iya ƙoƙarinka, kuma wani lokaci wasu abubuwan suna iya zuwa akasin yadda ka hanga. Amma ba wai a ce an yi da niyyar a yaudari jama'a ko a damfare su ba.
Rauf Aregbesola na cewa gwamnatin nan taku ta yi wasu abubuwan da ba yadda za a yi ta kare kanta, musamman kamar yadda ya ce sun sha babban da abubuwan da ya aikata lokacin da yake gwamna da kuma minista.
Shi ma a lokacin da ya wasu abubuwa akwai abin da 'yan adawa suka zarge shi da cewa bai yi su yadda aka so aka zata za a yi ba. Amma wannan ba ana nufin cewa ya yi su ne da ganganci ko kuma domin ya yaudare su ba. Ni a fahimta ta wannan magana ce dai kawai ta adawa, ya yi ta ne amma shi kansa ya san cewa ba wai shiri aka yi domin a yaudari jama'a ba.
Shin zuwa yaushe ne kuke ganin cewa 'yan Najeriya za su shaidi alkawarin da ita wannan gwamnatin ta ɗauka?
Wato taken da jam'iyyar APC ta yi amfani da shi wajen yaƙin neman zaɓe a wannan karo, musamman ma wannan zuwan Sanata Bola Ahmed Tinubu, shine sabunta ƙwarin gwiwa ga jama'a. An yi abin ne da cewa ba shakka a baya mutane kusan sun karaya. Ana ganin kamar babu wani gyara da za a iya yi wa ƙasar. Amma aka zo da niyyar cewa za a tunkari waɗannan matsaloli, za kuma a ƙarfafa gwiwan 'yan Najeriya, a yi musu abubuwa wanda za su nuna musu cewa kada a yanke ƙauna da gwamnati. Akwai ƙoƙari da gwamnati take yi, kuma bisa alƙawuran da jam'iyya ta yi wa jama'a ake ganin cewa lalle waɗannan abubuwa za a yi su. Dama kai kana naka ne, Allah ya riga ya yi nasa. Kawo yanzu za a ci ƙarfin waɗannan matsalolin.
Bala Ibrahim kenan, daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC a Najeriya, da fatan za mana afuwa ba mataimakin darakta ba kamar yadda na gabatar da shi. To a Najeriya dai masana harkar shari'a na ci gaba da bayyana shakku kan makomar siyasar ƙasar, musamman bayan sauya wasu sassa na dokar zaɓe inda aka cire wasu muhimman ɓangarori na dokar waɗanda ke tabbatar da kimar ɗan takara. Barista Ibrahim Usman Mai Riga, wani lauya mai zaman kansa da ke Abuja, na cikin wasu lauyoyi da ke ganin da sake, wato da sake game da sabuwar dokar zaɓen da aka sanya wa hannu, wadda a cikinta aka cire dokokin da ke iya hana mutum tsayawa takara. Ga dai ƙarin bayanin da ya a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Dokan daman guda huɗu ne wanda suke hana mutum cancantan tsayawa takara. Abubuwan da suka cire shine ko da mutum na takarda ta jabu, in dai an zaɓe ka, ba za ka je kotu ka ce wannan takardar jabu ba. Ko da kuma an taɓa kulle mutum, an ce an taɓa kulle shi a kotu ko a ina ne, in dai an zaɓe shi, to ba za ka je kotu ka ce wai kana so a soke zaɓe saboda wannan abubuwan ba. Ko bayan haka akwai wani doka na constitution ma da yake dokar Najeriya na 1999 kamar da aka gyara shi kashi 182, wanda ya bayyana dokokin da sukan har maganar shekaru ma na maganar 'yan takara, mutum ya same su wanda zai disqualify din mutum ko kuma ya hana mutum cancanta akan tsayawa takara. Haka duk ba a sashi a cikin wannan dokan zaɓen. Sun ci da maganar shekaru ma gaba ɗaya ba shi a ciki, yana nan kuma a cikin kashi na 182 na tsarin mulkin Najeriya. Abu guda biyu kawai suka bari na maganan ba a samu ƙuri'un da ya kamata ce ka ci zaɓe ba, ko kuma ka ce an yi magudin zaɓe, wanda ba iya yiwuwa a fasara haka. So ɗaya aka taɓa yi a lokacin Justice Salami, aka tabbatar da wannan, aka yanke hukunci akan shi, aka taɓa samun nasara akan shi saboda yana da wahala.
To ina matsalar take dangane da waɗannan ɓangarori da kace an cire?
Wato da idan aka je aka yi ƙarar mutum cewa ba shi takarda na gaskiya, ko ta jabu ne ko ta banza ya je samu ya shigo ya zaɓe da ita na ƙarya, to za a ƙwace kujerar a ba wanda yake biye da shi a ƙuri'a ko kuma wanda ya ƙara. Haka kuma duk mutum ta wajen yanke hukuncin cewa an taɓa ɗaure shi ko an taɓa wani abubuwa, to dole shi ma kujerar zai rabu da ita a ba wanda ya kai ƙara. To saboda haka yanzu a wannan tsari da aka yi, sun je sun samo wani tsari na sarrai wanda gaba ɗaya ba za ka tunkari kotu ka ce ka zo kotu domin kotu da saurari da kai ka akan wannan abubuwan ba. Kuma sannan sun manta cewa a cikin tsarin dokan ƙasa ta Najeriya na constitution ta ba daman cewa akwai abubuwa wanda suke suna nuna cancanta ko rashin cancanta mutum na takara. Saboda haka duk kuma abin da ya saɓani da constitution, to a dokar Najeriya ya zama shirman banza. Ya zama wajibi a tashi tsaye a je a samu yadda za a yi a soke wannan tsarin da suka sa cikin dokan zaɓe da suka yi.
To amma tunda an sa ma dokar hannu, baka ganin wannan tsokaci ya zo a makare?
Ai dole ne yanzu kafin zaɓen nan sai an samu wanda su je su tunkari kotu da ba da abin da ya cancanta game da wannan dokan da suka yi. Saboda doka ce wanda take ba ta da ma'ana, ta yi saɓani da constitution ɗin Najeriya.
To amma ya aka yi shiru har aka kai ga barin wannan abu ya zama doka?
Ba irin mutanen da ake zaɓa zuwa majalisa da santa ba kenan yanzu ake zaɓen su ake samun kurakurai irin wannan. Ai ya kamata a ce 'yan majalisu akwai wanda ya ce ya sauka a majalisa ma ya bar majalisa saboda an yi wannan dokan ma kawai ya bar majalisa. An yi doka kala-kala ana yin su a yi saɓanin su. An yi na dokan haraji, an je an samo irregularities a cikin shi irin wannan abubuwan da yake ya saba wa doka. Kamar sashi na 54 na sabuwar dokan da aka yi shine cire wannan dokan. Sannan kuma wani abun bakin ciki ma ciki shine akwai kashi 83 da shida cikin baka wanda ce idan duk wanda ya kai karan zaɓe wanda ya saba ma da wannan abubuwan da suka yi, ba za ta yi shi karan ƙasa da miliyan 10 ba, da shi da wanda ya kai karan da kuma sai ya biya kuɗin hukumar zaɓe ta ɗauki lauya ya kare wannan shari'a, in ka jona ta a ciki sai ka biya miliyan 10.
To wato Barista Ibrahim Usman Mai Riga kenan, wani lauya mai zaman kansa da ke Abuja kenan.
To yanzu kuma sai wato muna ɗauke da wannan sanarwar.